'Yan uwa, wallahi ba musiba da bala'i da raɗaɗin da ya kai magagi na fitan rai. Magagi na fitan rai ko to ba musiba da bala'in da ya kai sa. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da kansa lokacin da yake cutan ajali, manzon Allah yana cewa inna lil mauti la sakarat, inna lil mauti la sakarat. Manzon Allah na cewa lallai fa mutuwa tana da magagi. Wa yake faɗan wannan? Mafi alherin halittar Allah, manzon Allah shi da kansa yayin da yake cutan ajali yana cewa inna lil mauti la sakarat, inna lil mauti la sakarat. Manzon Allah na cewa lallai fa mutuwa tana da magagi, lallai mutuwa tana da magagi. Sannan ƴan uwa, Nana Fatima da kanta yayin da ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cutan ajali, sai tana kuka, tana cewa wa karɓa abata. Nana Fatima tana cewa Allah sarki, mahaifina yana fama da wahala, mahaifina na fama da wahala. Sai manzon Allah ya ce mata laisa ala abiki karbun ba'da al-yawm. Manzon Allah ce kalla, ai daga yau wahala ya kare wa mahaifinki ake Fatima, daga yau wahala ya kare, daga yau shikenan zan koma ga mahalicci na, masoyina, halilina, Ubangiji madaukakin sarki. Daga yau kuma wahala na ya kare, daga yau kuma daɗi ne kan daɗi, sallallahu alaihi wa sallama. To yayin da mutum yake cikin wato yanayi na fitan rai, to wallahi yana cikin yanayin da bai taɓa shiga irinta ba, yana cikin yanayi na bala'i da musiba, yanayin da bai taɓa shiga irinta ba. To shaidan dama shi duk lokacin da ya ga mumini cikin wani yanayi na wahala, to yakan zo domin ya yi wa ɗan adam wasu wasi, ya raba ɗan adam da Allah. To ya ga gashi kana cikin magagin mutuwa, kana cikin wahalar da baka taɓa shiga cikinta ba, to shaidan fa bai zai ƙasa a gwiwa ba, a lokacin zai zo ya yi ƙoƙari ya ga yanda zai ruɗe ka kai mummunan ƙarshe. An ruwaito aka ce yayin da mutum yake cikin magagi na mutuwa, yayin da rai yake fita a jikin ɗan adam, ɗan adam na cikin wahala, na cikin tsanani, to shaiɗan yakan cewa wato mabiyansa, yakan cewa mataimakansa, dunakum hadha innahu in fatakum lam talhaquhu ba'da al-yawm. Yakan cewa mabiyansa lalle ku tsaya yanzu ku yi aiki, wannan mutumin fa idan yanzu ya mutu ransa ya fita a jikinsa, to ba za ku sake cin nasara a kansa ba, ga damar ku na ƙarshe, lalle ku tsaya ku yi ƙoƙarin da za ku sa mummunan ƙarshe, don wannan shine damar ku na ƙarshe a kansa, in fa ya mutu shi kenan ya gama tsere muku. Yayin da mutum yake cikin magagi na mutuwa, rai zai fita a jikinsa, to aka ci abin da shaidan yake faɗawa mabiyansa kenan, yakan ce duna kuma haza, yakan ce ya ku mataimakana, ku tsaya ku yi ƙoƙarin da za ku sa wanne wai ne mummunan ƙarshe, ya rabu da imanin sai mummunan ƙarshe, saboda damar ku kenan na ƙarshe a kansa, inda ya mutu shi kenan ya gama cin nasara a kanku. To a nan fa shaidanu za su zo su iya gwargwadon ikon su domin su ga sun sa mutum ya mummunan ƙarshe, su ci nasara a kansa, su kai sautan jahannama. To shi yasa magabata ba abin da suke tsoro kamar mummunan ƙarshe. Kai an ma ruwaito cewa lokacin da mutum yake cikin magagin mutuwa, lokacin da mutum yake cikin magagin mutuwa, rai zai fita a jikinsa, to shaidanu guda biyu sukan zo. Ɗaya sai ɗauko fiskar mahaifiyar wanda zai mutu ɗin, wanda yake cikin magagin mutuwa ɗin, to ɗaya cikin shaidanu sai ɗauko fiskar mahaifiyar wannan mara lafiyan da yake dab da mutuwa. Ɗaya kuma sai ɗauko fiskar mahaifin wannan wanda yake cikin magagin mutuwa ɗin. To sai su zo suna ce masa addini na gaskiya shine addinin Kiristanci, ka bar musulunci ka tafi Kiristanci shine addini na gaskiya. Ko kuma su ce masa addini na gaskiya shine Yahudanci, ka fita musulunci ka mutu ba Yahude shine addini na gaskiya, mu ne iyayenka, gashi kana ganin mu masu tausayinka, masu ƙaunarka. Mahaifiyarsa ta ce ai wannan wanda ya ɗauka fuskar mahaifiyarsa ce ai ni ne mahaifiyarka wanda na ɗauke ka a cikina na tsawon wato wata 9, na sha wahala a kar ka, ina maka nasiha, addini na gaskiya shine Yahudanci ko Kiristanci, ka fita ka kafurce ka je ka shiga wancan addinan, ka fita musulunci. To idan Allah bai kare mutum ba, sai mutum ya yaudara da wannan huɗuba da shaidanu za su yi masa, ya ɗauka iyayensa ne, ya kafurce wa Allah, ya mutu ba imani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah kare mu da irin wannan mummunan ƙarshe ɗin.
Don haka shi sa magabata suke jin tsoro ƙwarai da gaske na mummunan ƙarshe, saboda yayin da mutum zai mutu, shedan zai zo masa a fiskar, shedanu za su zo masa kan fiskar iyayensa su ce masa ai ya fita musulunci shine addini na gaskiya domin ya samu tsira, wanda Allah bai kare sa ba a nan sai rabu da imani sai mummunan ƙarshe, wanda kuma Allah ta'ala ya kare sa sai ya ƙi yarda. An tambayi Sheikhul Islam ɗan Taimiyya cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 4 shafi na 255, an tambaye sa an ardil adyani inda al-mauti hal lidhalika aslun fil kitabi was sunna am la. Aka cewa Ibn Taymiyya, ma'ana yayin da mutum ya zo mutuwa aka ce shaidanu suna zuwa da fiskar iyayensa su ce masa ya fita musulunci ya shiga wasu addinai su ne na gaskiya. Shaidanu sukan zo don su ruɗi mutum su zo masa a fiskar iyayensa su yi ƙoƙarin raba shi da musulunci yayin da yake dab da mutuwa. Shaidanu sukan zo su ruɗe sa. Aka tambayi Ibnu Taymiyya an ardil adyani, wannan bijiro da addinin da shaidanu za su zo su yi wa mutum domin su sami mummunan ƙarshe inda al a wajen mutuwa, hal lidhalika aslun fil kitabi was sunna am la, hakan akwai dalili a cikin Qur'ani da sunna ko kuma babu hujja babu dalili? Wa ajaba, sai Ibnu Taymiyya amsa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ce amma ardul adyani ala al-abdi waqt al-maut falaysa huwa amran amman li kulli ahadin. Sai Ibnu Taymiyya ce ma'ana batun da ake cewa shedanu za su zo su bijiro wa mutum da wasu addinai yayin da ya zo mutuwa, su yi ƙoƙarin su ruɗa su, su raba su da musulunci, su ta bijiro masa da wasu addinai su ce shine addinin gaskiya ya shiga. Ya ce wannan abin da shaidanu suke yayin da mutum yake cikin magagin mutuwa, ya ce ba lamari ne wanda yake gamimme ba, ba kowa shaidanu suke wa haka ba, ba lamari ne gamimme ba, ko wanda Allah ta'ala zai taimaka musu su shaidanun ba za su zo ba. Allah sa mu ciki, Allah sa muna cikin wanda shaidanu ba za su zo mana yayin magagin mutuwa su yi ƙoƙarin raba mu da addinin mu musulunci su samu yin mummunan ƙarshe ba. Sai Ibnu Taymiyyah ce wala huwa aidan muntafiyan an kulli ahadin, ya ce kuma ba za ka kore ba ka ce ai ba wanda shaidanu suke zuwa wa yayin magagin mutuwa. Yace la, akwai wanda shaidanu za su zo masa yayin magagin mutuwa su raba sa da addinin sa, su ce masa ka shiga kiristanci shine addini na gaskiya, shi kuma yana cikin magagin mutuwa sai yarda da su ya bar musulunci ya mummunan ƙarshe. Yace akwai wanda shaidanu na zuwa musu. Yace bal minan nasi man tu'radu alaihi al-adyan, ya ce a cikin mutanen wanda shaidanu za su zo su bijiro masa wasu addinai yayin da yake cikin magagin mutuwa qabla mautihi, kafin mutuwarsa. Sai ya ce wa minhum man la tu'radu alaihi, daga cikin mutane kuma wanda ba a bijiro musu da addinan shaidanun ba za su zo ba. Yace wa qad waqa'a li aqwamin, ya ce akwai mutanen da shaidanun sun zo musu kuwa suka raba su da imanin su, wasu kuma Allah ta'ala ya sa suka ci wannan jarabawan. Yace wa hadha kulluhu min fitnatil mahya wal mamat allati umirna an nasta'idha minha fi salatina. Yace wannan duna daga cikin fitinar wato rayuwa da mutuwan da Allah da aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da mu dinga neman kariyar su yayin da muke cikin sallar mu, yayin da muke cikin sallah tahiyya na ƙarshe. Dama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu dinga wannan addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa azabi jahannam wa fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min sharri fitnatil masih Dajjal. Dama an ce mu dinga neman kariyar Allah min fitnatil mahya wal mamat, daga fitinar wato rayuwa da mutuwa. To fitinar rayuwa da mutuwa shine shedanu za su zo yayin mutuwar mutum su yi ƙoƙarin raba sa da addini sai mutu kafuri ya mummunan ƙarshe. Ubangiji Allah kare mu.